Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko da ya fito daga wanka yana ƙoƙarin saka kayan barci a jikinsa, idanunsa suka kai kan saƙon da Amir ya bashi. Ya taɓa baki, ya ji a ransa yana son sanin mene ne a ciki. Ko zai fahimci wani abokin nasa ne ya turo masa. Sai da ya kammala komai ya haura gadon tare da janyo saƙon. Ya farke ledar da aka rufe da shi. Bin wallet da wayoyin ya yi da kallo, ya ɗauki wayoyin ya dudduba. Dukkansu nasa ne kamar yadda yake gani. Ko da ya buɗe wallet ɗin ma, abin da ya gani ya sake tabbatar masa da tasa ce. Ranar da ya bar Aiman a filin jirgin Kaduna ya biyo motar haya ya yar a inda ba zai tabbatar da ina ne ba. Ƙaramar takardar da suke haɗe da wayoyin ya buɗe, rubutu ya gani da jan biro. Rubutun ya fara da: "Malam, zan ce kowa ni ba ɓarauniya ba ce, ba abin da ya haɗa jinina da sata. Allah ya tsare ni da yin hakan har ƙarshen rayuwata. Daga mashigar Abuja zuwa mafitarta, babu wanda ya mallaki abin da zan masa sata, balle kai ɗan ƙaramin tsiyako da babu wanda ya san da hucin wucewarka. Samir Hassan Gebi, ga tsiyarka nan. Idan sadaka kake son yi, a danginku ba za a rasa almajirai ko mabarata ba, ka fara ji da su kafin ni." Tun da Samir ya tako wannan duniyar ba a taɓa cin zarafinsa ko wulaƙanta shi kamar yadda wannan yarinyar ta masa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci jininsa ya tafasa, zuciyarsa ta ƙuntata. Idanunsa suka rine, jijiyoyin kansa suka tashi ruɗu-ruɗu. Ya tattara wayoyin ya buga su da bango, take suka tarwatse suka yi kwatsa-kwatsa. Daidai nan Aiman ya shigo. Ganin ya sake jifa da wallet ɗin, ta ƙarasa gare shi tana cewa, "Samir, lafiya? Me ke damunka? Me ya faru?" Ke? Ya shaƙo mata wuya ya ce, "Ke ce wahalalliyar da za a aura miki ni ko? Ina mai shawartar ki da ki fara sadaka, domin bala'o'i ne za su yi ta faruwa da ke a lokacin da kika fara amsa sunan matata. Sai kin gwammace rayuwar cikin bakin teku mai cike da kada da dorinar ruwa da kuma shark." Ya sake ta tare da tura ta ta faɗi ƙasa, ya shiga bathroom ya kulle kanshi. Da ƙyar ta samu ihunta ya fito saboda azabar shaƙa, ta tashi ta ruga da gudu ta fice daga ɗakin zuwa gurin Gwaggo. Har ƙofar gida Malam ya rako Amir yana ta masa addu'o'i tare da masa fatan ya gaji kyawawan halayen babansa. A nan suka yi sallama, Malam ya juya gida. Kasancewar gidan Malam a lungu yake, ya sa Amir adana motarsa a babban layin unguwar. Da ƙafarsa ya tako har lungun, yanzun ma da ƙafar yake komawa, ya zo ya wuce wani gida. Kyanwa ta fito da mugun gudu tamkar ta san yana tsoron kyanwar. Ta shige tsakanin ƙafafunsa, bai san lokacin da ya saki ihun da ya matuƙar tsorata ba. Dan ya matuƙar tsorata ya ja da baya, ƙafarsa ta shiga kwata, ita ma kyanwar ta ruga cikin gida a guje saboda ihun da ya yi. Maryam ta fito daga wani gida ɗauke da ruwa a kanta kenan ta ga abin da ya faru, sai da gaban ƙirjinta ya faɗi da ta gan shi. A ranta ta ce, "An faɗi ba nauyi tunda kyanwa ce ke tsorata ka." Ta ɗauke kai za ta wuce ta ji ya mata sallama, ta juyo tare da haɗe fuska ta ce, "Amin wa alaikas salam. A'a, a ina na san wannan fuskar ne ma?" Ya saki fara'a tare da ɗora yatsa a kansa alamar yana so ya tuno. Fara'ar tasa da salon maganarsa ya sa ta gano ba wancan ba ne, don ba ta lura da fatarsa ba saboda tsoro. "Excellent TV." Ya jefa mata tambaya har da ‘yar dariyarsa. Ta yi dariya ita ma don sauƙin kansa ya burge ta, ta ce, "Kai da kyanwa ta tsorata ba dole ka kasa tuno komai ba." Kina nufin ban canka ba? Hmm. Ka dai ɗan canka 20%. Ya yi dariya ya ce, "Kin yi ƙarya yarinya. A nan na haɗu da ke, kin ban saƙo in ajiye wa Samir Gebi. Ko ba haka ba?" 100%, amma ya na ganka a unguwarmu, ko ya ƙi karɓar saƙon ne ka dawo min da shi?
A'a, wani uzuri ne ya kawo ni. Yanzu kuma zan koma gida, ki kalli abin da ya same ni, za ki taimake ni da ruwa? Me zai hana, amma fa ruwan rijiya ne za ka wanke da shi. Hararta ya yi ta yi dariya, ya kai hannu ya sauke ruwan da ke kanta. Ya tanƙwaro bakin bucket ɗin ya tsiyayi ruwan ya wanke tafukan hannayensa, ya ɗebo ruwan da hannunsa sau uku yana sha. Sannan ya fara wanke ƙafarsa. Baki ta saki tana kallon shi da mamaki, a ranta ta ce Allah ɗaya gari banban. Yanzu wannan tsalelen ɗan masu kuɗin ne ya iya shan ruwan rijiya? Ba ta kammala tunanin ba ta ji yana cewa masha Allah, ban san da me zan saka miki ba. Kuma ko me na baki yanzu na san ba zan biya ki ba, amma ga wannan ki bayar a ɗebo miki wani ruwan da shi. Ya ciro rafa 500-500 ya miƙa mata. Hararar da ya mata ta rama ta ce yanzu idan na karɓi kuɗinka ina ‘yan uwantakar musuluncin da yake tsakaninmu? To ni don Allah na maka. Ta ɗauki langarta za ta bar gurin, ya saurin tare ta, murmushi fal fuskarsa ya ce yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. Mukafa'a ce kawai. Annabi ya ce duk wanda ya maka kyakkyawa ka saka masa. Idan ba ka da halin saka masa ka yi masa kyakkyawar magana. To ga bucket, ɗebo min ruwana. Ta faɗa cikin ɗaure fuska, shi ko murmushi ya ce ba a hore min hakan ba saboda gidan matan aure ne. Amma idan akwai borehole a kusa mu je in taro miki. Or else in miki kyakkyawan magana ko addu'a. Mamakinsa ya ƙara kama ta, wai anya wannan jininsu ɗaya da wancan? Ka je, na gode. Ko ba a nan ba ka tuna na zaɓi zaɓi na biyu. Na fi buƙatar addu'a. Ta juya ta shige gidan da ta ɗebo ruwan, tana jin sa yana cewa Allah ya haɗa mu a wata ranar da ni zan dawo miki da ‘yan uwantakar musuluncin da kika bani a yau. Tana dariya ta girgiza kai ta ce amin. Yana gyara tie nasa ta turo ƙofar ta shigo da sallama, ya amsa ciki-ciki. A hakan dan gwaggonsa ne, da wani ne daban sai ya ga dama yake amsawa. Ta zauna a kujerar kusa da jakarsa. Ta ce Samir, har ka shirya? Ya zuba hannayensa a aljihun wandonsa ya ce i, sannu da himma. Bai amsa ba, ya zauna a kusa da ita ya fuskance ta don ya san magana take so su yi. Tunda ta shigo masa ɗaki a yanzun. Ta yi dariya tana jin daɗin yadda Samir yake girmama ta. Yauwa ɗan albarka, kamar ka san magana na zo mu yi da kai. Ba ka gani ba yadda na yi wa Iman faɗa jiya, na ce ta daina takura maka, ba na so ko kaɗan. Amma ta ƙi, shi ya sa da ta ce min ka shaƙe ta na ce Allah ƙara. Gobe ni zan ba shi bulala ya zane ki idan kika sake kula ɗan gwaggo. Ta ƙarashe da dariya, shi dai shiru ya yi yana sauraron ta. Ganin ba zai yi magana ba sai da ta dafa kafaɗarsa ta ce albishirinka. Ba dai Iman ba ce ba ka so, to ba ita za a baka ba. Wata ce can daban mahaddaciya. Hafizar Alƙur'ani. Kunne na kasa na ji wayar da dadinku yake yi, wallahi ba ka ji daɗin da na ji ba. Samir ɗina zai auri Hafiza? Allah ya sa ta mana ‘ya'ya dozin. Dukkaninsu mahaddata, da ba wanda zai kai ni alfahari da jikoki. Ta ƙarashe maganar da dariyar jin daɗi, bai ce mata komai ba saboda ransa tafasa yake yi. Idan ya buɗe baki zai yi ba daidai ba ne wa gwaggonsa, don haka ya ɗauki jakarsa ya fice daga ɗakin. Gwaggo dai ta saba da halin shi, don haka ba ta ɓata rai ba, ta girgiza kai ta ce Allah ya kyauta. Samir ikon Allah. Ta tashi ta fice daga ɗakin. Aiki yake yi a kan kwamfuta a cikin ofis ɗinsa, ya ɗau tsawon awanni 2 a kan aikin da ya kamata a ce ya kammala a awa ɗaya. Ba komai ya ja hakan ba sai rashin nutsuwar zuciyarsa. Yanzun ma ba kammalawa ya yi ba. Janye hannun shi ya tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Why Dad? Ya rintse idanun shi. Ƙwanƙwasa ƙofa aka yi. Ya kai idanun shi ga ƙofar amma bai ce komai ba sai da aka buga sau biyar. Sannan ya ce come in. Aka murɗo ƙofar aka shigo. Abdul ne abokinsa ya shigo riƙe da wasu files a hannunsa. Ya ajiye su a kan tebul ya zauna a kujerar da take fuskantar gefen daman Samir. Ya miƙa masa hannu yana cewa ya kake, lafiya? Cike da nazarin yanayinsa ya ce okay. Mun gama tattaunawa da Alhaji Sadau, zai sanya kaso 25, yayin da namu zai zama 75 a cikin wannan kasuwanci.
Ga yarjejeniyarmu. Ya tura masa fayil ɗaya sannan ya ɗauki wani a hannunsa ya ce, wannan kuma hotunan samfurin kekunan da muka yi magana da kai jiya ne. Na tura maka ta imel ɗinka, idan ka duba su, ga su a nan ma. Ina ganin sai mu shirya zama da injiniyoyinmu a kan haka da gaggawa. Yana da kyau a ce kamfaninmu ne ya fara fitar da wannan. A tunanina za a iya sayar wa wasu bayanmu, musamman idan za su ba da kuɗi fiye da namu. Ka san shi kasuwanci gasa ce. Ya ƙarashe da miƙa masa samfurin kekuna masu tafiya da control kamar mashina da motoci. Ya miƙa hannu ya karɓa tare da zuba wa zanen idanu. Faifa bayan faifa yake bi yana dubawa, yadda ya ga aikin ya matuƙar kyau, ba ƙaramin alheri zai samar wa kamfaninsu ba. Sai da ya kammala kallon sannan ya ajiye fayil ɗin ya kalli Abdal ya ce, "Ok, za ka iya yin komai a madadina, saboda me?" Abdal ya tare shi. Hannu ya ɗaga masa sannan ya ce, "Please, you can go." "Ok, amma ka san ba zai yiwu na zartar da komai kamar kai ba saboda." "Please Abdal, kar ka tarwatsa min sauran natsuwata. Ya kuke son in yi ne? Please get lost." Tashi Abdal ya yi yana murmushi ya ce, "Na gane, yanzu an maka maganar aure ko? To an maka? An maka? An maka? Dole ɗan aure a so ya yi aure, kuma kai ma sai ka yi. For God's sake, idan ba ka son Iman, to sauran matan kuma me suka maka? Ita kanta Iman ɗin meye laifinta? Duk waɗannan halayen naka ba komai yake jawo su ba sai rayuwar da ka yi cikin Yahudu da Nasara. Amma zan sake tuna maka, kai musulmi ne." Ya juya ya fice masa daga ofis. Ya dafe kansa tare da rintse idanun shi, kansa ke sara masa. Ba zai iya zama a kamfani ba, dole ya koma gida ya ɗan samu rest. Tashi ya ɗauki wayoyinsa ya fice daga ofis ɗin da ɗan sauri. Yana fitowa ya faɗa motarsa ya fice. Ya kusa ƙarasawa gida ya sauka daga kan hanya ya kashe motar, ya ɗau minti 5 a ciki kafin ya buɗe ƙofa ya fito. Ya je jikin wata bishiyar fulawa ya zauna ya yi tagumi. Daga gona ya fito yana goye da itace a bayan kekensa yana rera waƙar "Kai 'yan yara gumina nake ci." Ya fito kan hanya kenan ya hango shi daidai lokacin da ya miƙe tsaye ya yanki jiki ya zube a ƙasa. Subhanallahi. Ya ce tare da sauka daga keken ya jefar da ita. Ya ƙarasa gare shi domin ba shi agaji. "Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, me ke faruwa? Subhanallahi, sannu." Motarsa yake nuna masa da hannu, bai fahimci komai ba don haka ya ce, "Ƙoƙarta ka yi magana, mene ne?" Murya a shaƙe ya ce, "Ruwa." Daman ƙofar a buɗe ya bar ta, jikin baban Maryam na rawa ya je ya ɗauko ruwan ya dawo ya tallafi kanshi yana ba shi. Ya sha ruwan sosai kafin ya fara sauke ajiyar zuciya. "Sannu bawan Allah, ƙoƙarta ka tashi a ranar nan." Bai Musa ba duk da ba shi da ƙarfi a jikin shi, baban Maryam ya taimaka masa suka zauna a inuwa. Ya dinga masa fifita da hularsa yana masa sannu. Sun daɗe a gurin kafin ya samu ƙarfi a jikin shi. Baban Maryam ya ce masa, "Ya kamata ka je gida tunda ka ɗan samu nutsuwa. Ko ba za ka iya tuƙin ba ne?" Bai amsa ba, ya dai lumshe idanun shi. Hakan ya fahimtar da baban Maryam ba zai iya ba, don haka ya kamo hannunsa yana cewa, "To mu je, zan kai ka gida idan ka amince." Nan ma bai yi magana ba ya fara ƙoƙarin tashi. Ya taimake shi suka miƙe gaba ɗaya suka nufi motar, ya shigar da shi baya. Ya kwantar da shi tare da rufe ƙofa ya wuce gurin kekensa ya janyo ta. Ya tafi can nesa gurin wani mai sayar da man fetur ya ba shi ajiyar keken da itacen. Sannan ya komo gurin Samir yana ba shi haƙuri kan jinkirin da ya yi. Ya shiga motar suka ɗau hanya bayan Samir ya sanar da shi inda zai kai shi. Amir da Gwaggo Balki ne a falo suna ta kwasar dariyar abin da ya same shi a kan hanyarsa ta dawowa daga gidan Malam. "Kai Amir, za ka sa cikin mutum ya yi ciwo, mene ne abin tsoro a jikin kyanwa?" Gwaggo ke faɗin hakan. Ya tsagaita dariyar ya ce, "Cap, ai wallahi kyanwa abin tsoro ce, ba ki ganta kalar munafukai ba. Komai sumumi-sumumi take yi irin na mugaye.
Gwaggon dariya har da hawaye, shi ma dariyar yake yi yana magana. Ai Allah ya taimake ni da yarinyar nan ta ɗebo ruwa. Da haka zan fito caɓa-caɓa da kwata. Ubangiji ka saka mata da alheri, banda ita ba yanzun aji down. Ko ya Gwaggo? Ai kuwa dai. Sallama aka bugo musu a bakin falon. Amir ya amsa tare da tashi ya nufi ƙofa saboda jin muryar namiji. Baba, kai ne? Ban ɗau muryarka ba. Ai duk a ruɗe nake ne yallaɓai, yanzu aka kawo yallaɓai Gebi, mutumin da ya kawo shi ya ce in yi masa sallama da mutanen gidan kafin ya shigo da shi, kasancewar yana fama da ɗan jiri. Subhanallahi, me ya same shi? Ya magana tare da nufar gurin adana motoci. Gwaggo ma jin tasbihin da ya yi ya sa ta fitowa da hanzari. Hango shi da ta yana sauri ya sa ta rufa masa baya. Abban Maryam da Amir ne suka fito da shi daga motar. Amir da Gwaggo suna ta tambayar sa abin da ke damun shi, babu wanda ya amsawa. Har falon gidan suka je suka zaunar da shi. Ya tsina fuska ya yi a hankali ya ce, barci zan yi. Ya yi ƙoƙarin tashi, Amir ya yi saurin cewa, to yi a hankali bros, mu je in kai ka. Ba ka da ƙarfi, ko dai mu je asibiti ne? A'a kawai, ya ce. Ya dafa kafaɗar Amir suka fara tafiya. Ya tsaya ya juyo ya kalli Abban Maryam a hankali sosai ya ce, na gode. Haba dai, ai yi wa wani yi wa kai ne, Allah ya baka lafiya, amin. Cewar Gwaggo ya kama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.